Zirbara nake ku Allah ya yi wa ɗaukaka tun kafin ɗaukaka ta ɗaukaka uwa girma. Ya Allah, kai ɗai kake muni, in ka hana wa za ya yi muni? To yau ma na zo kai muni baiwar yabon da ka saba yi muni, wake 'yar asalin garin Maka uwar girma. To amma ba in yi shimfiɗa don kar in tafiyar da gargada, sahabbai zan roƙon a haɗa, sannan in zarce gun sayyada, tsokar annabi ce mai duka na Fadima. Fadima sannu uwar dukan uwa, na zo ganin na shakuwa, abin da na yi nufi abin ruwa, domin shi ɗin ya zama garkuwa wajen makiyan manzo mai duka nake nufi ma. Ya Shehu shehun Tijjaniya, ko ko in ce mai farar aniya, da kadiri jigon tafiya, barhama mai gyaran zuciya, baba na koki muna kewar kakana shidima. Ya sirkin manzo Abubakar, abokin yaƙin Sayyidi Umar, ga Usman har Hamza mai Badar, warzan yaƙi Ali ne Haidar, gashi kane gunda mai Maka nake nufi ma. To jama'a, ni nan zan tafi wajen da za a yi min tallafi, ina so ku gane mai nake nufi wajen matar Zuma Arifi, Khadija ta attajirar garin Maka ita ita. Ya babbar matar Annabi Khadija, dole mai ladabi a zuci da ƙaunar ki tsibi tsibi, don haka ni ban bin rububi, dole in wake matar mai haskaka ni in girma. Tarihin ta kaɗan zan baka domin ka san ta zarce haka, amma ka karkaɗe kunnanka batun da nauyi sagamanka, don a cikinsa akwai sirrika masu girma. Khadijatu matar wani take, a tajiri shi wancan yake, sai ya rasu kaji yanda abin yake, matar ya ɗaya Khadija take, to ya bar ta da dukiya duka ishe dama. To kaga ta zamto bazawara, biyo ni dan ka ji me nake hara, al'amarin ya zarce kirkira, aiki nawa kawai in tsara, ya zam sun zo ma da ɗorin waƙa in shaida ma. Sun ga kuɗi da yawa a gurinta, kowa ya je batun aurenta, ya za ta yi ta gane mai santa? Ta yanke shawara ma da kanta, ta juya dukiyan nan duka kawai ya kuma. To al'ada ta garmaka, ka girma kafin lokacin aurenka, sai an nema ma sana'arka. Annabi ya kai munzalin haka, sai dangi suka tare duka da annabi ma. Take anan suka yanke batu a kai wajen Nana Khadijatu, yayi fatauci kaji batu nan a wajen Nana Khadijatu, ta girmama sirrin Allah duka ta bashi raƙuma. An yi shiri za a yi tafiya, a fidda shugaban tafiya, Abu Jahil sai ya zo ya tsaya, yana da batu shi dai a gaskiya, yaro bai jagoran tafiya ga tsofaffi ma.
Kai ƙarshe dai bar kujiya, Abu Jahil ya rusa tafiya, daban-daban aka yi tafiya. Manzo na ya sha gwagwarmaya wajen Abu Jahil ɗan iska abin kyama. Abu Jahil su ne a gaba ma, sun je har sun sai da raƙuma, manzo na yana baya kuma. Abu Jahil na dariya kuma, annabi mai komai da albarka ya zo shi ma. Ga masaya kuma babu raƙuma, saura na annabin rahama, akai ƙari mai tsoka kuma. Abu Jahil shi ma sai ya koma, wai ya fasa sayar da su duka a bashi kuma. Ya karɓo raƙumansa duka, sannan ya ba su kuɗinsu duka, ya kawo raƙuman duka, to raƙuman ba sa ƙamshi duka, ta gama ƙarewa ɗan iska uban haɗama. Ta karewa uban handama da arha dai ya sayar kuma, sun je sun dawo gida kuma, kowa ya riƙe ribar kuma, ba dan akwai kwana gaba ba da ya mace tsabar bakin ciki abin kyama. Khadija ta zo ta samu annabi, akwai mata tana da ladabi, sai dai ta girme ka za ka bi, in dai har na faɗa za ta bi, sai kuwa ta ce to ga ta gaban ka zance ma. Ba kowa sai ke Khadijatu, sai kuwa ta ce ni ce Khadijatu, ka yarda ka auren kan na mutu. Annabi ya yarda ka ji batu, ya aure ta in shaida maka in kara ma. Matar farko gun annabi, shugabar matan annabi, umman Fadima 'yar annabi, sannan ya ce gun muɗalabi, Khadijatu ta sare sirrika in shaida ma. Khadijatu mai matsayin saman sama, ta daman manzo mai rahama, mai neman annabi kuma da ya sami Khadija ya gama, da ka ganta juya bukatun ka duka an biya ma. Annabi na ƙaunar Khadijatu da ranta har bayan da ta mutu, yana yawan ta faɗin Khadijatu, yana addu'a ga Khadijatu, yake faɗin ba kamar ta duka ishe dama. Idan na faɗa kar ka yi mun musu, da ka yi musu ka zam su su. Nana Khadija tana da rasu ga kyawawan halayya ta su, ta nuna musu duka sirrika diyar girma. Kai jama'a fa musamman mai ke ga mai rai duniya ba kuwa take, kai nazari za ka san me nake nufin faɗa, kila za ka ɗau haske, ka gane abin da nake dibi duka da ƙari ma. Babban suna ne Khadijatu, Allah banya in sa Khadijatu, ta biyu in sa Fatimatu, ta uku in sa Aishatu, Maryam ta zama umman su duka nake nufi ma. Mai shan wato ya je ya sha ruwa, na zero ne da Bashir tsakuwa. Yaya ina daɗa ƙara gaisuwa, ɗora ni kan hanyar haɗuwa da annabi manzo mai ɗaukaka abin nema.